Yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Babin da yake bayani akan wasiyya. Me wasiyya? Ma'ana kai umarni azartar da kaza, an gane? Kai umarni ma'ana azartar da kaza. Ina wanda ake kiransa wasiyya. Kuma umarni da haka ɗin Allah ya umarce mu da mu yi wasiyya don gudun kadda mutum ya faɗi ba a san abin da yake tattare da shi ba, ya bar abin a duhu. Wasiyya akwai mustahabbi, akwai na wajibi. Na wajibin in akwai haƙƙin mutane a kanka, to dole ya kasance komi da komi ka rubuta a kan takarda, an gane? An rubuta komi da komi kenan, wannan wajibi ne in akwai haƙƙin mutane a tattare da kai da ajiyar mutane a gurinka. Kaddan ka faɗi ka mutu, kurun magada su sa cikin dukiyar araba. Kenan duk irin wannan wasiyar ka rubuta. Kuma akwai ta mustahabbi wanda Allah subhanahu wa ta'ala na daga cikin ƙaunan da yake ma al'ummar Muhammad da kuma tausayin al'ummar Muhammad, yanda yake ya ce mutum ya yi wasiyar sulusin dukiyarsa don ya kasance muka mai ƙarin lada a cikin ayyukanka na yau da gobe. Don in baka yi wasiyya da ka faɗi ka mutu baka da ko sisi a cikin dukiyarka, duk ta zama dukiyar magada bayan an cire bashi. Kenan farko idan mutum ya faɗi za a biya bashi. Bashi in ya cinye dukiya, magada ha baku da komai, sai dai ku yawaita salati, ba abin da za a baku. Bashi in ya cinye dukiya. To idan aka cire bashi, sannan ita wasiya ba huda daga tushen dukiya, an gane? Wasiya daga sulusi ake hudda. Daga mi? Daga sulusi ake fitar da ita, ba daga asalin dukiya ba. Yanzu misalin idan ka mutu ka bar miliyan 30, sai kai wasiya da sulusi, za mu cire 10, ko ba ka ba? Za mu cire 10 sai mu zartar da duk abin da ka ci, an gane? Abin da ka ce a sa a masallatai za a sa masa, wanda ka ce a ba marayu za a ba marayu, wanda ka ce a gina makarantu za a gina makarantu, a sayi littafai na ilimi, duk za a zartar da su a ciki. A cikin sulusi ake mi? Ake fidda wasiyya. Haka yanzu idan kana da bayi, an gane, idan ka ce in na rasu na intar da su, ma daga sulusi za a intar da su. Idan ba a samu sulusi ba, to ba wannan ba zai intu ba, ba zai intu ba. Misalin yanzu ka faɗi ka mutu, da muka kasa dukiyarka sai muka ga bawa ya yi sulusi biyu, ha? Ya yi sulusi biyu na dukiyarka, kenan bai intu ba, za a intar da rabinsa, rabinsa bawa ne. Dan daga cikin sulusi ake intarwa, ba daga cikin mi? Asalin mi? Allah sa da kuna fahimtar abin da ke cewa. Ha? A cikin sulusin ba za a intar da shi ba. Tayyib. To wasiyoyi ma duk cikin sulusi za a zartar da su, ba cikin uwar ba. Ba cikin uwar ba. Kuma ita wasiyya a yaushe ake yin wasiyya? Sai ka ga mala'ikar mutuwa? Ha? In kai rashin lahiya, kana akan gadon asibiti? To a yaushe ake wasiyya? Ha? A yanzu ma ya kamata a ce wasiyarka a rubuce take malam. Mutuwan da ba shawara take ba? Yanzu katsam ne zaka ji mai ta gaba da kai. Kullum kowane dare kadda ka yarda ka yi barci malam sai ka rubuta wasiyya tana ƙarƙashin filon ka malam. Dan in ka mutu ma mu ɗauki takardar mu duba me. Wasiyya kuma ba ta buƙatar shaida. An gane? Khattinka, ma'ana rubutunka, babu mi tabbas kamar rubutun naka.
Idan muka ga da hannun rubutunka ka rubuta kaza da kaza kaza da kaza, duk za a zartar da shi, ba bukatan shaida. Dan Annabi ya ce a riki shaida ba akan wannan. Duk abin da hannunka ya kurta, to da shi za mu yi aiki, da shi za mu yi aiki. To kaga na daga cikin tausan da Allah yake ma bayinsa da kuma siffofi kyawawa na musulunci, Allah subhanahu wataala ya umarce mu kenan mu cire irin wannan kason dan ya kasance muna guziri ga ranar ƙarshe, ko ba ka ba? Guziri ga ranar ƙarshe. To kuma sadakan da za ka yi, ɗan uwa musulmi, Annabi ya ce fiyayyen sadaka shine mi? Sadakan da za ka yi kana cikin ƙoshiyar lafiya, kana mi? Kana son dukiya, kana ƙin talauci. Idan ka cire ka bayar, wannan ita ce fiyayyen sadaka har ga Allah. Amma bayan ɗan uwa musulmi rashin lafiya ta kasa.